Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda muka saba akan karatuttukanmu, har wa yau za mu duba wayannan laws of motion. Kamar yadda nake cewa a koda yaushe, comment ɗinku suna da matukar muhimmanci a gurina saboda suke bani direction ta abun da kuke bukata. Ba don kowa ake yi ba, ɗaliban ilimi, sai don ku ake yi wannan abubuwan. So idan kuna da comment, har wa yau ku sauke comment ɗinku. Akwai lectures ɗin da na fara su ban kammala su ba, so ina so in gani idan an fara lesson na kaza, misali simple harmonic motion, a'a, muna buƙatar bayani, ku kawo questions ɗinku. Through questions ɗinku su nake so sai mu dinga amfani muna solvawa insha Allah. Sannan daga yau ina so ku yi shawara, ku ɗaliban ilimi, insha Allah daga wani sati mai zuwa ina so mu rinka fitar da sati ɗaya sai mu yi live video either through TikTok ko Facebook ko kuma YouTube, sai mu gani, ku kawo mu yi maganganu akan ko waɗanda ke da wani issue su kawo mu yi magana akai, wanda through waɗannan observations ɗin zamu dinga yi. Idan lokaci bai yi permitting ɗin mu ba, ko da sati biyu biyu, alal akalla twice in a month muka yi live video, so that abinda insha Allah through shi zan ga me kuke bukata. Na farko kenan. Na biyu, ina so ku sa muna rana wadda za kuke convenient da za mu dinga wannan live video in. Ku sa rana, ku sa lokaci. So based on it zan ɗauki highest waɗanda suke da abun nan. Waɗanda ke kira na, suna kira na, suna magana akan WhatsApp group. Gaskiya ban buɗe WhatsApp group ba saboda bana so a buɗe group ɗin akwai matsaloli na harkar hacking, a zo a samu matsala. Gaskiya shi yasa ban buɗe WhatsApp group ba. Amma dai insha Allah a wannan kan wannan comment na WhatsApp da mutane ke yawan tambaya, za mu fara live video ko dai duk sati so ɗaya ko twice in a month insha Allah. It's okay. Yau za mu fara akan wannan da ake magana akan Newton's laws of motion. Abinda nake so ku gane, wannan Newton, wai wane ne Newton? Newton, wane ne Newton? Wannan Newton ana kiran shi, full name nashi Sir Isaac Newton. Wannan shine full name nashi, Sir Isaac Newton. Wannan shine sunan shi. Wannan Sir Isaac Newton din ana kiran shi scientist of the generation up to date. Shine scientist din da ya fi kowane scientist da yanda ake cewa, duk da yake a duniyar science akwai second scientist of the generation, ana kiran shi Sir Albert Einstein. Amma wannan Sir Isaac Newton din wani bature ne, dan Ingila ne. Ga yanda tarihi ya bada na cewa kamar yakan zo bakin window in ana koyarwa, saboda shi Sir Isaac Newton mamar shi ta rabu da baban shi, widow ce, tana tare da ta rabu da baban shi. Ga yadda tarihi ya nuna, bayan ta rabu da baban shi sai ya zamanto noma suke yi, amma kusa ga gonarsu akwai primary school, sai dinga zuwa bakin primary din, bakin window, yana koyon yadda ake karantar da yara. Through wannan yana koyon haka, idan malami ya yi tambaya na cikin aji, sai na bakin window ya ansa. Malamai suka yi magana na cewa kamata yaron nan tunda yana ganewa mu sa shi karatu. So wannan Sir Isaac Newton shi ya mai da duniyar mu yadda take ga waɗannan ci gaba da ya kawo mana. Wa'annan ya tsaya ya tsaro wa'annan laws of motion. Ku duba yanzu daga cikin abin da ya kawo mana na future din da muke amfani da shi, that is gravity. Wannan Sir Isaac Newton shi ya gano mana wannan present of gravity na wannan duniya da muke ciki, wanda yanzu ba inda ba gravity sai a halba antenna, su ne muke kallo na wasu duniyoyi. Amma abin da amma nake so ku gane akan wannan Sir Isaac Newton din, wa'annan law ne ya fitar in summary guda uku. Idan an ce law, doka ce, guda uku waɗanda ya yi summarizing, ya ce in ana magana motion, menene motion? Motion is the change of position from one point to another with time. Menene motion? Da ganin tafiya, ka canza daga nan inda kake, ka canza wuri, you are in motion. Shi ake ce mu motion a physics. To wannan laws of motion ne yake nufi? Dokokin da aka basuwa na harkar tafiye-tafiye, tafiyar mutane ce, tafiyar dabbobi ce, tafiyar mashin ce, shine wannan laws of motion ɗin. So wannan na farko sai ya bada su guda uku, yayi categorizing ɗinsu into three: Newton first law of motion, Newton second law of motion, Newton third law of motion. A WAEC ko NECO sukan ce "State Newton's law of motion." Da an ce, they don't need to say "State Newton first law, second law, third." No, laws of motion guda uku ne: first, second da kuma third law of motion. Bari mu shiga mu gani me wa'annan law suke magana akai. Wannan law na farko ya ce, Newton first law of motion ya ce, state that a body will continue to be in a state of rest or of uniform motion in a straight line unless it is acted upon by an external force. Me yake nufi? Newton yake cewa duk wani abu da a tsaye wuri guda, wannan Newton first law of motion ana kira ne inertia. Menene inertia?
A source of matter ko wani abu wanda a matter, wanda adda weight, yana da mass, sannan kuma ya yi occupying wuri, amma abin nan yana nan wurin da yake, bai canza direction ba har sai an sa wani external force an canza mishi direction. Wannan shine yake magana akan first law of motion. Shi yasa ya ce state that a body will continue to be in a state of rest. Duk abin da a aje wuri guda yana nan wannan wurin, ba zai canza ba sai in an sa wani force, an sa wani ƙarfi, an canza ma wannan abun tafiya ko an ɗaga shi daga inda yake. Mun san wannan, idan yanzu mota tana tsaye wuri guda, tana at a state of rest, ba yanda za a yi ta je wani wuri idan ba an sa wani ƙarfi an ture ta ba. Ko da iska ya tura ta, ya nuna wannan iska force ya sa ya tura ta, ya canza mata position from one point to another. So wannan Newton first law of motion yana bayani akan duk lokacin da abu yake tsaye wuri guda, wannan abin ba zai canza wuri ba sai in an sa force. Menene force? Ƙarfi. Sai in an sa wani ƙarfi an tura shi. Kenan a misali, idan kana da littafi ko textbook a bisa table, kai a matsayinka na ɗalibi, wannan littafin zai tabbatu a wannan wurin idan ba an sa wani ƙarfi an tura shi ba. Shine Newton first law of motion. Mun fahimci wannan first law of motion. Let's move to second law of motion. Newton's second law of motion state that the rate of change of momentum is proportional to the impressed force and takes place in the direction of that particular force. Wannan Newton's second law of motion yana magana akan momentum. Menene momentum? Aka ce abin da an momentum is the product of mass and velocity. Ana sign ɗin da muke amfani ga in mun ce momentum, sign ɗin da muke amfani da shi P mai katon kai muke ce mata. Don haka gashi M is the product of mass and velocity. Wannan shine momentum. Menene momentum? Haɗi na nauyi tare da velocity. Mun san velocity is a rate of change of displacement with time. Shi ma yana magana akan tafiya tare da lokaci. Don haka da mass da wannan shine momentum. Kun ga wannan Newton second law of motion, bambancin shi da first law of motion, shi yana magana akan duk lokacin da ka ga momentum is directly proportional to the force, wancan ƙarfin har yanzu dai ƙarfin yana tare da momentum. Menene momentum? Mass times velocity. Wannan shine second law of motion. Sannan wannan second law of motion, abin da yasa yake da ƙarfi, through second law of motion akan iya deriving a samu formula force ɗin nan da ake cewa wannan ƙarfin da ke sa abubuwa su tafi ko a canza ma abu wuri. Amma bari mu fara bayani akan third law of motion. Newton third law of motion yake cewa state that to every action there is an equal and opposite reaction. Me yake nufi? Yake duk wani action da aka ɗauka akwai ƙarfin gefen ga shine ƙarfin gefen. There is an equal and opposite reaction. Kenan yanzu idan kana kafinta ko ka ɗauki hammer ka samu dutse ka buga ta sosai, kana buga ta, me zai faru? Da ta buge shi, bouncing za ta yi ta dawo. Every action, action ɗin da ka ɗauka is an equal to opposite reaction ɗin da zai dawo ma. Kila kun fahimta. Yanzu idan na ɗauki ball, in na jefa ta, jefa ta ɗin da ne, action ɗin da na ɗauka is equal and opposite to the dawowar da ta. Shi yasa ɗan in ka riƙe ball, ƙwallo kenan, ka jefa da me za ka yi? Ai ba binta za ka yi ba, amma jefa ta ɗin da ka yi, action ɗin da ka ɗauka za ta dawo ma. Shine wannan Newton third law of motion. Kun ga kenan under third law of motion akwai abin da za mu yi bayani can gaba, kamar wannan Newton second law of motion wanda yake magana akan wannan change in momentum. Yanzu sai aka ce ma ai idan haka ne, through Newton second law of motion mukan iya deriving mu samu wannan formula ta force equals to mass times acceleration. A koda yaushe idan kuka duba ga WAEC ko NECO ko wasu questions na makaranta, idan aka ce ma show that or derive F equals to ma, abu na farko da za ka yi, za ka ce from Newton second law of motion. Me kace daga Newton second law of motion? Me Newton second law of motion cewa yayi? State that the force applied or impressed force is directly proportional to the what? Change in momentum. Change in momentum with time shine wannan. Kun ga kenan a law akwai wani abu a physics, idan ake ma law, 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 law.
Idan yana da mathematics, kana iya stating law in mathematically, amma duk lokacin da kai stating law a physics mathematically, sai ka yi bayanin kowane symbol da ke ciki. Kenan ina iya cewa Newton's second law of motion state that mathematically F directly proportional change in momentum all over time yayi, where F is force, M is V, U is, shikenan. So that is it. So yanzu kenan wannan mun ce F is equals to, idan mun ce equals to, me zai fita? Akwai constant da zai shigo. Mun san dole akwai constant. Duk lokacin da directly proportionality ko inversely proportionality zai fita, dole akwai constant zai shigo. Amma at this position we still have what? Change in momentum. We still have change in momentum all over time, amma when k equals to 1, ta tahi. Don haka idan ta tahi, muna da F equals to menene? Change in momentum. Ba mu manta ba, na gaya mana menene momentum. Menene momentum? P mai katon kai equals to mv, mass times velocity. Don haka change in momentum aka ce, sai mu ce mv minus mu all over t. Me muke nufi da mv? Mass is there already, velocity guda biyu ke gare. Change in, in aka ce change in wani abu, ana nufin na farko da na ƙarshe ko na ƙarshe da na farko. Wannan change in abubuwa, akan samu exact abin da ake nema idan an nemo change ɗin shi. Idan kuka duba, akwai wani method da in nurses na asibiti ko kuma midwifery ke aiki da shi. Yanzu mace ta zo tare da jariri, ana so a auna nauyin jariri, amma ba dama a ɗauki jaririn a aza bisa wurin ajiwa, saboda jariri bai iya ma zama ba, balantana tsayi. Ya ake yi? Sai a ce, "Ok, ke mamashi, ki hau da ke, ki hau tare, ke ki fara hawa." Sai ce, "Ok, ke ki hau, ko kuma ke ki fara hawa tare da yaro." Idan mamar ta hau tare da yaro, an kaga tana da nauyin 105 kg, gram ko kg, a ce nauyinta 105. Idan nauyinta 105, sai a ce, "Ok, yanzu ki aje yaro ki hau ke kaɗai." Ni kila ko da an ka ta aje yaro ta hau, sai aka ga ita nauyinta 95, 95. In aka ce 105 minus 95, me zai bamu? Kila 10 kg o gram. Kenan wannan nauyin yaron 10 ne nauyin shi. Kun ga a sauƙaƙe, ba tare da an wahal da ya jariri ba, an gano nauyin shi. To wannan ya zama change in nauyin uwar tare da ɗan da change in da kuma nauyin yaro. So a haka ake iya a gano change in wani abu. Don haka idan aka ce ma ana nema change in velocity, always final velocity minus initial velocity. Shine kake ga ana ma v2 minus v1 ko a2 minus a1 ko duk abin da kaga 2 minus a1 minus subscript, misali v2 minus v1 ko kuma p2 minus p1, duka change in wannan abin ne ake nema. Me ake nufi? Final minus initial. Don haka a wannan shi yasa muke kira wannan v, muna kiranta final velocity, u muna kiranta initial velocity. Don haka a wannan shine change in momentum all over time. Don haka a nan wannan duk wanda mun san mathematics, muna da m is common, muna da m nan, muna da m nan, sai mu hidda m guda out of the bracket, sai mu ce into v minus u all over t. Did you see that? Me muka yi? Ko yanzu idan muka yi expanding bracket, zai koma muna wancan da muke da. Misali, m times v zai zama mv, minus yana nan, m times u mu, ya koma inda yake kenan, daidai muke. A wannan idan ba mu manta ba, sai mu koma menene acceleration, sai mu ce ai ba mu manta ba, but ai acceleration shi kuma ya ce is the rate of change of what? Velocity all over time. Ai shine acceleration is the rate of change of velocity all over time. Me yake nufi? Acceleration is equals to what? V minus u all over t. So a wannan idan muka duba a can, muna da ni F equals to m of v minus u all over t. Kenan a whole of this is what? Is acceleration. Did you see that? A whole of v minus u over t is what? Is acceleration. Don haka so that our F is equals to, muna da m, a whole of v minus u over t menene? Acceleration ne, ma. Kun ga mun samu Force equals to mass times acceleration. Amma daga ina muka samo shi? From Newton's second law of motion, where F is force in first force, M is mass of the body, A is what? Acceleration. Menene SI unit na wannan force? Mun san SI unit na force is what? Is Newton. Shi yasa an yi ta naming SI unit din ne abu, that is Newton. Don haka a wannan kenan, wannan formula da muke ta amfani da ita ana force, force, daga ina aka samo shi? An samo force din daga Newton second law of motion. So a wannan, insha Allah, ina ganin yau duk wani ɗalibi ya dace alal aƙalla idan kana science class, SS1 ko SS2 ko SS3 ko UG1 ko 2 ko 3, ko ka yi passing ɗin wannan, in dai ka taɓa passing science class, bai dace a ce ma kai stating Newton laws of motion baka iya ba. Menene wannan? First law of motion said that a body will continue to be at rest position unless it is acted upon by a force. Second law of motion is talking about what? It's talking about the force in principles is directly proportional to the change of momentum. Third law of motion is talking about that what the said that to every action there is an equal and opposite reaction. Kaga a nan ka san menene tafiya, ya ake calculating tafiya a physics. Me yasa motion yana da matukar muhimmanci? Akwai projectile motion, akwai Newton equations of motion. Insha Allah daga wannan, idan bayan mun yi live video, kila idan kuna da wani comment, mun ga naga topic din da ya dace mu yi, zamu yi. Idan ba shi ba, zamu ce Newton equations of motion. Ina so ku ci gaba da commenting naku. Idan kuna da wani ƙarin haske ko wasu shawarwari naku, ku bada. Na gode sosai. Allah ya ba mu sa'a.